Kamfanin Novia a ƙasar Jamhuriyar Kamaru, musamman ma a birnin cinikayyar ƙasar Duwala, sun kawo gudunmowa ga musulmai waɗanda suke gudanar da azumin watan Ramadana, anda Sheikh Malam Dauda Labaran shine ya buɗe taron da addu'a, anda ya ce:
Je réitère mes sincères remerciements et souhaite bienvenue à tous ceux qui sont présents ici. Je prie Allah que ces remises se fassent dans de bonnes conditions et que ce que chacun va bénéficier, que le Seigneur bénisse et qu'il nous accorde tout son appui dans cette, et que ça serve même d'exemple aux autres.
Kazalika shugaban gudanarwa ta ɓangaren kasuwanci ita ce wanda ta rako wannan tawagan domin jaddadawa musulmai na birnin Duwala da kewaye cewar wannan tallafi da suka bayar dai sun bayar ne domin ganin yadda suke harkoki kafaɗa da kafaɗa da 'yan uwa musulmai a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru.
Je vous remercie au nom de Novia Industrie de nous recevoir cet après-midi chez vous. Si nous sommes là aujourd'hui, c'est vraiment pour vous soutenir. On sait que généralement cette période pour la communauté musulmane, c'est une période décisive.
Jagorar ta tabbatar da cewar za su yi ƙoƙari ganin cewa sun ba wa al'umman musulmai sama da 100 kyaututtuka na kayayyakin masarufi, anda ta ce ta yi wannan ƙoƙari ne ta ƙarƙashin ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru wanda Alhaji Muhammadu Yakubu yake jagoranta, domin ganin cewa yana hoɓɓasa wajen bawa musulmai irin abubuwan da ya kamata a duk azumin watan Ramadana. Sai shugaban ƙungiyar Alhaji Muhammadu Yakubu ya yi ƙarin haske kan wannan gudunmawar da wannan katafaren kamfanin suka bayar ma 'yan uwa musulmai a birnin Duwala, anda ya ce:
Kamar da kuka shi na wannan abin da saka tara kwana, wannan kamfani na Novia ta nemi cewa mu tara mutane guda 100 wanda za su zo su ba da wannan kyauta. To kamar da mu duk mun shina ba shi an gaya muku, malamai na ta wa'azi tun daga farkon azumi har zuwa yanzu, kamin ma azumi kowa ya sani cewa wannan wata ne da Allah ya umarni wanda suke da hali su ba wanda ba su da shi. To suka tuna cewa za su zo su ba da wannan kyauta, kuma kyauta baya da kaɗan. Ko dai tambayi ne in ka ci na wannan ranar za ka yi musu addu'a, Allah zai ba su nasara. Ta faɗi kuma ta gaya muku wannan kamfani na su irin abubuwan da suke sayarwa a can gurin su. To kamar da na leƙa leda na gani na san wannan cefane ne na yini biyu. To kaga wannan abin farin ciki ne, in aka ɗauke maka cefane ko da kwana 2, to wannan ba abin da za ta sha gode musu. To saboda haka mutane 100 da aka kira za ba su, akwai listan su. Kuma mun shina cewa ko a cikin gidanku kamar da muke bara kullum sha ya rabo ba manta da kai, daidai sai Allah. Waɗanda suka samu kada su ce wanda ba ba su kuma su yi fishi, sai su yi haƙuri. Za a samu kuma wani lokacin da za a duba sauran, muka gama wanda aka ba su za mu gani sauran kuma za ga abin da Allah zai yi.
An miƙa wa al'umman musulmai ɗin irin kyaututtukan da wannan katafaren kamfanin suka kawo cikin wannan ƙunshin ledan, anda aka samu man girki, a mayonnaise da kuma sukari da waɗansu abubuwa wanda duk wani musulmi zai kwanaka wajen ganin ya samu abubuwan buɗe baki na 'yan kwanaki. Sauran waɗanda suka karɓi waɗannan kyaututtukan dai sun nuna jin daɗinsu da kuma yabo na musamman ga katafaren kamfani da kuma shugaban ƙungiyar matasa musulmai na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Alhaji Muhammadu Yakubu, ga abin da suke faɗi a yayin da muke zantawa da su.
Alhamdulillah, muna yi ma kamfanin Oleyo godiya game da wannan wata mai albarka da ta sa hannu ta taimaka ma talakawa unguwa wa jama'a masu azumi. Muna yi musu godiya, Allah ya sa hannu su ma a cikin kasuwansu, Allah ya ƙara musu arziki.
Mu ma muna godiya da duk dai adda ta gama faɗa, Ubangijin Allah ya ɗaukaka su, mu ma Allah ya ba mu ladan wannan watan Ramadan da muke ciki.
Mu ma muna yi musu godiya da taimakon da suka zo suka yi mana cikin anguwa, su ma Allah ya ɗaukaka su.
To abin nan na nuna farin ciki na, ina kuma godiya da wanda abin da aka ba mu, Allah da Allah haɗa kowa da rabonsa kuma. Na gode, Allah saka da alheri, Allah ba da lafiya, Allah sa fi haka kuma. Masha Allah.
Mun gode da yawa da wannan alherin da aka yi mana, muna godiya sosai, muna roƙon Allah kuma su sake mana wani shekara. Mun gode da yawa.
Abin da za mu yi mu fara, kun san watan azumi ne.
Duk lokacin watan Ramadan, idan mutane suka kawo mana dan gudunmawa, sai mu ce mun gode. Ba abin da za a ce sai godiya, kuma Allah saka. Domin wannan kwamfanya ne da suke yin su ma a cikin agroalimentaire. To suka tuna da mu wannan shekara, aka kira mu muka zo. To ba abin da za mu ce sai godiya. A ta ƙarƙashin Muhammadu Yakubu, don shi ne président Alliance de tous les jeunes musulmans na Kamaru. To shi ne ya kira mu, kuma shi ma muna mishi godiya, domin ba farko ba ne, kuma mun san ba ƙarshe ba ne. Mun gode da yawa.
Muna wannan gayyatar mu da aka yi, muna godiya. Muna yi ma Alhaji Muhammadu Yakubu godiya akan abubuwan da yake yi a koyaushe na al'umman Hausawa, al'umman Musulmai. A koyaushe, kamar watan azumi da waɗansu sauran abubuwa, ina ɗaukan himma, ina sa kan shi a gaba kuma ya taimaka wa mutane. Su waɗanda suke ba da waɗannan abubuwan ayin kayayyaki, su ma muna yi masu godiya. Muna sa Allah ya taimaka musu, Allah ya ƙara buɗi da su da shi Muhammadu Yakubu, Allah ya ƙara buɗi. Na gode.